Wa barakatu. Kamar yadda aka kira ni in gabatar da ɗaya daga cikin manyan-manyan malaminmu na wannan jiha mai albarka, kuma babban baƙonmu mai jawabi, Fadilatu Sheikh Abubakar Usman Bolari, Shatiman Taliyawa, kuma babban MC na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Gombe, wanda insha Allah ta'ala zai zo gabatar mana nasiha mai taken gudunmawar iyaye wajen tarbiyya da kuma ilimin yaransu. Akar makalla, fa da tafaddal mashkuran ma'ajura.
Bari nan yi ciko. Bari yi ciko.
Nan.
Ah, nan kan yana nan. Tun da na gan shi a nan wajen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala wadda cikin baiwarsa da kaddarawarsa da ni'imtawarsa da korewarsa ya kaddari rayuwar mu ta kawo wannan lokaci na ba mu iko na halartar gabatar da yaye ɗalibai na wannan makaranta, Madarasatu Tarbiyatul Auladi Littafidul Qur'an Danaji, na wannan amini namu, abokinmu. To duka matakayyar gaisuwa game da baƙi da muka halarci wannan guri, wakilin kwamishina, mai anguwa, malumanmu irin su shehi malami Muhammad bin Usman Shaga Sudani da sauransu, ina miƙa gaisuwa ta addinin Musulunci. Kamar yadda bayani ya gabata, an bani darasi akan minti 25, kuma ganin yadda lokaci ya ja, ni ma ya kamata na yi ƙiyamun laili na takaita ko a ɗan mintuna. Darasi mai taken Daurul Aba fi Tarbiyatul Auladi bil Qur'anil Karimi. Yan agaji, surutu ya yi yawa don Allah. Ɗazuma na yi bayani, surutu ya yi yawa, a takaita bayanai. Bi ma'ana irin rawar da iyaye za su taka wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, musamman tarbiyya da Alƙur'ani mai girma. Yahudawa suna da yadda suke ba da tarbiyya, Nasara suna da yadda suke ba da tarbiyya, Majus yana da yadda yake ba da tarbiyya, malaman education suna da yadda suke ba da tarbiyya, Ƙur'ani ma yana da yadda yake ba da tarbiyya. Asalin darasin yana da matakaiya guda biyar ne. Mataki na farko muqaddimatun, mataki na biyu kuma mafhumu tarbiyya lugatan wasilahan, mataki na uku ahamiyatu tarbiyatu umuman, na huɗu kuma ahamiyatu tarbiyatul auladi khususan, sai kuma daurul aba, irin rawa da ya kamata iyaye su taka fi tarbiyatul auladi, wajen ba wa 'ya'yansu reno bil Qur'anil Karimi, da Alqur'ani mai girma. Amma ganin yadda al'amari ya tura, daga mukaddima za mu je na ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna al-mujtama al-islami yuwajihu mushkilatun azima fi hadha al-asr, wa minha التقصير والتفريط والإهمال في تربية الأولاد. ولو تدبرنا القرآن حق تدبره لوجدنا فيه حل هذه المشكلة. Da za mu lura da Alƙur'ani hakikanin lura, to za mu ga yadda Alƙur'ani ya warware duk wani matsalolin da ake samu a wannan zamani na ɓangaren wargajewar tarbiyya, yara su zamanto mashaya, yara su zamanto masu sara da suka, 'yan kwacen waya, su zamanto masu ha'inci, azzalimai. Idan an duba Ƙur'ani, za mu ga yadda Ƙur'ani ya ɗauki hanyar da za a bi domin a warware irin waɗannan matsaloli. Li'annal Qur'ana kalama rabbil alamin, domin shi Ƙur'ani maganar Allah ne, Allah kuma shi ya san yadda yake tarbiyyantar da bayinsa. To asali a ka'ida akwai mafhumu tarbiyya.
Amma za mu je na ƙarshe, bi ma'ana daurul aba'i, irin rawa da ya kamata iyaye su rinka takawa wajen bawa iya 'ya'yansu reno. Mafi girman matsalar da ake samu na tarbiyya, ko da ka ɗaura wa community da kake raye da su, ko da ka ɗaura wa gwamnatin siyasa ko gwamnati wadda ke ɓangaren abin da ya shafi harka ta ofisoshi da jami'an tsaro, to mafi girman al'amari dai a gurin iyaye ne. Saboda haka uba sai idan bango ya tsage wai ga dangane yake samun gurin shiga. Saboda haka mafi girman haƙƙi, mafi girman wanda ya kamata ya taka rawa a wajen ɗansa shine mahaifi. Ya tabbata a riwaya ingantacciya ta Imam Bukhari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a riwayar Abi Hurairah yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitra, duk wani abun haihuwa mace ko namiji ana haihuwarsa akan ɗabi'a da halitta ta musulunci. Amma ina ake samun matsala? Sai manzo Allah ya ce fa abawai, matsalar iyaye ne, ko uwa ko uba ko dukansu biyu. Yuhawwidaniki aw yunassaraniki aw yumajjisaniki kama tuntaju bakimatu bakimatan jam'a'a, kamar yadda dabba take aikuwar yadda jam'a'a da cikar hadista, haka ake aikuwa kowane yaro da ɗabi'a ko kowace yarinya da ɗabi'a ta musulunci. Amma inda ake samun sakaci da ko oho da rashin kulawa a wajen iyaye, shi ke jawowa Iblis ya ɗauki nasa, shayatinul insi ya ɗauki nasa, ɗan sara suka ya ɗauki nasa, ɗan shaye-shaye ya ɗauki nasa, bokaye su ɗauki nasu, 'yan sihiri su ɗauki nasu. Kowa sai ka gani an samu a gidan mutum shi kadai. Saboda me? Saboda sakaci da rashin kulawa da rashin taka rawa wajen kula da waɗannan 'ya'ya. La shakka anna al-Qur'ana qad ishtamala ala jami'i turuqil hidayati lil alamin. Babu makawa, tabbas ba kokonto, Qur'ani ya tattara duk wani hanya na shiryar da talikai, sannan kuma yana kulawa da yadda za a yi mutane su zamanto shiryayyu. A ce yaro ko yarinya an ba shi kulawa ta inda zai zamanto shiryayye, ya zamanto ya yi wa Allah da'a, ya yi wa manzonsa da'a, ya yi ilimi na sana'a, ba ta yi zaman banza ba ko bai yi zaman banza ba, ko bai yi shaye-shaye ba ko ba ta yi shaye-shaye ba. To Qur'ani ya ɗauki irin wannan lamari tun kafin a samu yaro da bayan an same shi. Wali zalika ya husul aba'i, shi yasa yake kwadaitar da iyaye alal du'a bil waladi salihi, akan cewa idan kana buƙata ka samu ɗa nagari, to yana daga cikin rawar da zaka taka, in ji Alkur'ani, ka yawaita addu'o'i akan Allah ya baka ɗa na managarci ko ya baka ya wadda take managarciya. Wannan Ƙur'ani yana umarni akan iyaye su yi koyi bil anbiya'i was salihin fi tarbiyati auladihim, wajen yadda annabawa da magabata salihai suka yi ta tarbiyyan 'ya'yansu. Kenan dauru na farko da iyaye ya kamata su yi idan suna son 'ya'yansu su zamanto managarta, su yawaita addu'o'i Allah ya shiryar musu da zuriya, Allah ya shiryar musu da 'ya'yansu. Shi yasa Qur'ani ya ambata mana wa qad qassa alaina al-Qur'anul Karim ba'da min siyar al-anbiya'i was salihina. Haqiqa al-Qur'ani ya labarta mana wani sashi na tarihin annabawa da salikai fi tarbiyati auladihim, wajen yadda suka yi tarenon 'ya'yansu, wa ahalihim, da yadda suke bawa matansu wato tarbiyya. Misali Annabi Ibrahima, Ismail, Yaquba, Luqman al-Hakim da sauransu. Duk Qur'ani ya ce mu rinka kula da su. Qur'ani ya gaya mana ga yadda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu, ga yadda suka ba da gudunmawa, suka taka rawa wajen 'ya'yansu suka zamanto mutanen kirki. Amma Ibrahim alaihi salam faqad da Allah an yarzuqahu min as-salihin. Qur'ani ya gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda uban masu tauhidi baki ɗaya, ya tashi a lokacin da iyayensa suke bautar gumaka, amma lokacin da aka jefa shi a cikin wuta ya ce inni muhajirin ila rabbi, ni zan kawar wajen Ubangiji na, sayahdin.
Na tabbatar zai bani mafita a wannan rayuwa da nake ciki. A hanyarsa ta tafiya yana roƙon Allah, yana cewa rabbi habli minas salihin, ya Allah ka mini baiwa da kyautan ɗa da zaka bani ko yadda zaka bani ya zamanto ɗan nan managarci ne. Allah ya ce tunda ya taka rawa ya roƙe mu mu bashi zuriya managarta. Allah yake cewa fa basharnahu bi gulamin halim, mu kuma muka masa bishara da cewa mun bashi ɗa wanda yake mai haƙuri. Idan an baka ɗa ko ya mai haƙuri, to an baka mafi sauƙin hanyar da za a samu tarbiyya. Za ta iya jurewa a makaranta ko awa nawa ne, duk wani fureja da ake samu a makaranta zai jure ko za ta jure. Amma idan ba shi da haƙuri, da zaran ya yi awa ɗaya a cikin aji ko ta yi awa ɗaya a cikin aji, to sai zamanto ba za ta iya wannan zama ba. Duk yadda za a yi zai ɗauko jakansa ko ya fita ta windo ko fita ta windo, ya zamanto ta gudu ta bar wannan ajin, ko ta je wani gida ko ta samu wani tamful ko ya samu wani tamful, to anan sai ya zamanto kuma an samu matsala. Kissar Annabi Ismaila ya tabbatar mana da cewa an karɓi addu'an Annabi Ibrahima, domin ita tarbiyya asali ana buƙatar kamar taragon jirgi ne. Idan kayi ya zamanto ya miƙe, to ko tarago nawa ne aka ɗora masa ba za su samu matsala ba, zai ja su. Kaga da yace Allah ya bashi ɗa nagari, sai Allah ya bashi Isma'ila. Bayan Isma'ila Allah ya bashi Ishaqa, cikin jikoki Allah ya bashi Yaquba, cikin Yaquban kuma Allah ya bashi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Duk sanadiyar mai sanadiyar da yace ya Allah ka bani zuriyata su zamanto managarta. Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, kaman yadda kakansa Annabi Ibrahima ya kwadaitu, ya ba da gudumowa, ya taka rawa wajen ganin cewa ‘ya'yansa sun zamanto managarta, to shi ma Annabi Yaquba haka ya tashi kamar kakansa, ya yi ta kai komo domin ya samu ‘ya'ya nagari, ya musu wasiya, ya karantar da su, ya musu umarni, ya musu hani. Kai Ƙur'ani ya ce har lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaquba bai daina ƙoƙari game da sha'anin tarbiyya ba, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin sura ta 2, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ce ku Yahudu da Nasara da kuke cewa Jacob naku ne, Allah ya ce ka musu tambaya ta tike ya kai Annabi Muhammad, shin kuna nan ne lokacin da mutuwa ya zo wa Yaquba yake cewa ya ku ‘ya'yana, me za ku bautawa a bayana? Suka ce mu ai za mu bautawa ubangijin ubanninka, Ubangijinka kuma ubangijin ubanninka Ibrahima, Isma'ila, Ishaqa, Ubangiji makaɗaici, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Idan mun duba a ɓangaren abin da ya shafi zuriyar Annabi Yaquba, akwai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Saboda haka walau tadabbarna surata Yusufa lawajadna fika asalibun mumtazin litarbiyyati. Da za mu duba surata Yusufa za mu samu hanya, kyakkyawar hanya ta inda za mu ba da gudunmowa mu taka rawa a wajen tarbiyya na 'ya'ya. Saboda haka yana daga cikin mafi girman darussan da ya kamata mu ɗauka a wannan sura ta Yusuf, ana samun abin da ake cewa al'alaƙatul qawiyya bainal abi wal ibni. Ana buƙatar a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin uba da kuma ɗansa, kamar yadda ake so a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin mahaifiya da kuma ‘yarta. Ana buƙatar ka samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da ɗanka. Idan baka samu alaƙa mai ƙarfi ba, ɗanka ya zamanto abin tsoronka, ba zai iya gaya maka matsalarsa ba. Idan bai gaya maka matsalarsa ba kuma zai faɗi matsalar a wajen wanda kuma zai ɓaro maka aiki. Kaga Annabi Yaquba saboda yana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Annabi Yusuf, a ta mafarkin da ya yi sai da ya zo ya gaya masa, kuma ya yi irshadin sai ya ce ga abin da ya kamata ka yi. Yanzu kana da alaƙa mai ƙarfi da ɗanka zai ga wata tsohuwa tana zare masa harshe da wuƙa, ya zo ya gaya maka, har ka gaya masa yanzu shaidan ne. Kana da alaƙa mai ƙarfi da shi? Idan baka da alaƙa to zai iya gaya wa abokinsa, ya ce ka san tsohuwan nan da take kosai a bakin hanya, ka gane ta? Eh, to jiya ma ta zo min a cikin bacci na, ta yi ta zare min harshe.
Sai ce to ka bari idan ka ƙara ganin ta a cikin bacci ka gaya mana, in ba mu sara ta ba Allah tsine mana albarka. Da kana da alaka mai ƙarfi tsakaninka da shi, idan ya ga abin tsoro a mafarki wa zai gayawa? Yanzu dai ga Annabi Yaquba yana da alaka mai ƙarfi tsakaninsa da ɗansa, to yanzu a ta mafarkinsa ya zo yana gaya masa, wa isqala Yusufu li abiki ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yanzu gashi yana gaya masa, yana cewa babana ni fa na ga rana, na ga wata, na ga taurari 11, wallahi sun faɗi suna min sujjada. Yanzu baban ya gane waɗannan 'ya'yan ashe ga yadda lamarinsu yake, ashe wannan taurarin 'yan uwansa ne za su dawo ƙarƙashinsa, ashe rana da wata ɗin nan mahaifinsa da mahaifiyarsa ne. Sai ya zo ya yi gadin nasa. Abu na biyu kuma yana nuna mana cewa yana da kyau bawa duk lokacin da aka zo aka ce ɗanka ya samu matsala, to ka zamanto dauru da za ka taka, yaya za a yi ka yi tunanin yadda za ka tunkuɗe masa matsalar da ya samu. Idan matsala ce wacce take ya samu ko a makaranta ko a cikin gida ko a wajen aiki, idan ya fara girma to kai za ka yi tunani a kai. Sannan kuma Luqmanul Hikima shi ma Allah ya gaya mana irin yadda ya taka rawa wajen gabatar da yaya za a yi ɗansa ya zamanto mai tarbiyya. Misali cikin abubuwan da za mu koya, at-tahziru min al-ishraki. Dole ka rinka yin gargaɗi, yana daga cikin abin da za ka ba da gudunmowa da taka rawa shine ka yi gargaɗi kada a samu shirka a cikin 'ya'yanka, kar a bauta wa wani Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a yau ka tafi kasuwar ƙauye, ka tafi ofis, la'alla baka aiki a gari, to ina ya kamata a ba da wannan gudunmowar? Shine ka kula da makarantun yaranka. Wannan islamiyoyin a nan ana koyar da tauhidi, ana koyar da aƙida ingantacciya, ana koyar da ibada, ana koyar da ma'amala, duk abin da baka yi tunani ba ana koyar da shi a makarantu. Amma babu makarantun da aka mai da su koma baya, babu makarantun da suka zamanto abin tausayi kamar irin waɗannan makarantu da ake koyar da addini, ake koyar da tauhidi, ake gargaɗi akan barin shirka ga Allah subhanahu wataala. Na tabbatar da cewa da mai rantsuwa da Allah zai rantse ya ce idan an kasa iyaye kashi 5 ɗaya ba su zo ba, Allah ba zai kafara ba. So ɗaya ake yi a shekara, amma da za a ce iyaye su zo su, to da za ka kasa kashi 5 to kashi 1 ba za su zo ba. Amma wani makarantar da za su yi kora in ba a zo ba, to tabbas idan aka zo aka ce ku yi listin duk iyayen da ba su zo ba, wallahi ko ya zo ko ya turo wakilinsa. Amma za ka samu babu shi, babu wakilinsa, bai turo kaninsa ba, bai turo yayansa ba, bai turo ɗansa ba, ba wanda ya turo, ko a yi ko kar a yi, yana ganin duk ɗaya ne. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu koya a wannan sura ta Luqman shine ka koyar da 'ya'yanka yadda ake gabatar da sallah. Wannan sallah kai ya kamata ka koyar da su. To kana da lokaci? Ba ka da lokaci. Akwai ranakun da ake koyar da alwala a islamiyya, akwai kwanakin da ake koyar da yadda ake sallah. Wata rana malami sai ya zo ya ce ga yadda ake koyar da ruku'u, wata rana sai ya ce me ake faɗi a cikin ruku'u, yara su yi shiru, kuma ya yi guiding nasu ya ce ga abin da ya kamata ku koya a cikinsa. Duk wannan makarantu ɗin nan haka ake yi. Sannan kuma ka koyar da shi ya zamanto mutumin kirki, yana umarni da kyakkyawan aiki, yana hani ga mummuna. Sannan kuma yana daga cikin dauri da zaka bayar wa ɗanka, ka koyar da shi juriya da haƙuri a wannan shani na rayuwar duniya, domin rayuwar duniya aba ce wacce take da matsalolin gaske. Saboda haka lalle iyaye a tashi tsaye wajen ganin cewa mun sauke haƙƙin da yake kayanmu. Idan aka yi sakaci to ba iya yaran zai shafa ba, hatta mu iyaye wallahi zai shafa. Saboda babu yadda za a yi ka yi oho da ɗanka sannan ka yi tunanin kamar cewa wannan ɗan ba shi da wani matsalar da zai shafe ka. Dole akwai matsalar da zai shafe ka. Shi yasa cikin malamin tarbiyya akwai Imamul Gazali, ya ce asabiyu amanatun inda walidaihi. Ya ce ka sani fa shi fa yaro da ka gani amana ne a gurin iyayensa. Sai ya ce wa qalbuhu tahirun jawharatun, sai ya ce nafsiya kaliyatun an kulli nakashin wa sura. Ya ce shi fa yaro da ka gani amana ne a gurin iyayensa.
Sannan kuma zuciyarsa wata jauhara ce fifitacciya zaɓaɓɓiya, wanda ba ta da zane a cikinta, ba ta da hoto kuma a cikinta. Sai ya ce wa huwa qabilun li kulli naqashin, amma tana iya ɗaukar duk wani zane da aka mata. Kenan zuciyar yaro kamar farar takarda ce, idan ka rubuta mata bulu ɗin biro za ta ɗauka, idan aka sanya mata ja za ta ɗauka, in aka rubuta da baki za ta ɗauka, kamar memory card ne. Idan aka loda ƙira'a tana ɗauka, in aka ɗora mata nasiha za ta ɗauka, idan aka sa mata batsa za ta ɗauka, idan aka sa waƙa za ta ɗauka. To haka zuciyar yaro. Saboda haka yana daga cikin rawan da iyaye ya kamata su taka, su cusa ƙur'ani a tunanin yaransu da kuma zukatan yaransu, su soyar da su Allah, su soyar da su manzon Allah, su soyar da su Alƙur'ani, su soyar da su, su girmama maluman da suke tare da su. Domin ana samun matsala so da yawa, yaro da ya zo yana ƙoƙarin haddace ƙur'ani sai ya ga kaman cewa yanzu fa ya gama, ko bai sani ba abubuwan da yake gabansa bai balaga ba. Akwai balaga, akwai nahau, akwai saraf, akwai fikihu, akwai ɓangaren hadisai, akwai ɓangaren tafsirai. Ba abin da ka yi yanzu ne ka fara tukunna. Yayinmu ma tukunna da suke gabanmu su ma suna cewa ba abin da suka taka tukunna, balle mu, balle kai da kake kasa da mu, la'alla kana ɗalibin da muke koyar da kai a islamiyya. Saboda haka nan ma ya kamata a ce iyaye su ƙara cusa wa 'ya'yansu. Sai Imamul Gazali ya ce wa ma'ilul ila kulli ma yumalu ilayhi, kuma yaro yana karkata ne duk gurin da aka karkatar da shi. Idan an karkatar da shi wajen alkhairi zai tashi cikin alkhairi, idan an karkatar da shi wajen sharri, ya ce wallahi zai tashi cikin sharri. Saboda haka wannan makaranta ta yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, kuma mun san darakta wannan makaranta mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne wanda yake mai tsayuwa akan al'amura. Amma kash, idan bai samu haɗin kan iyaye ba, na tabbatar da cewa za a samu matsala. Idan kuma bai samu haɗin kan malamin da yake tare da su ba, za a samu matsala. Saboda haka iyaye ku sani cewa Allah ya kira ku, ya ce ku za ku kare 'ya'yanku. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarakum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Jazakumullahu khair. Mun saurari nasiha mai tsada daga bakin babban malaminmu Sheikh Abubakar Usman Bolari. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon amfani da wannan nasiha. Za mu saurari ta'aliki a taƙaice saboda lokaci daga bakin babban malaminmu har ila yau, Sheikh Muhammad bin Usman Gombe, insha Allahu a yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu hantsi ne na 12 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama 1446, wanda ya dace da 12 ga watan 1 shekara ta 2025. Muna jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiyan wannan makaranta don taya malamai da iyaye da ɗalibai murnan samun wata falala wanda Allah ya zaɓe su ya yi musu. Domin zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓi ɗanka ko Allah ya zaɓe ka ko ya zaɓe ki.
Ya baka damar haddace wannan littafi nasa. Zaɓi ne Allah ya yi wa iyaye, zaɓi ne Allah ya yi wa malamai. A ce ga malami, ɗalibai suna haddace Alƙur'ani a hannunka. Muna fata da ɗaliban da iyayensu da malaman, Allah ya ƙara musu albarka. Darasin da aka ce za a yi, duk da ban san darasin ba sai yanzu da na zo na ji an ce daurin ne na iyaye, kamar na ji muƙayyad ne, kuma na ga mai darasin ya yi itilaƙinsa. Shine na ji kamar an ce akan haddan Alƙur'ani ko kuma tarbiyya gaba ɗaya. To sai dai lokacin da aka bayar ɗan ƙanƙani ne, da akwai wani dogon hadisi da za mu karanta wanda ya shafi tarbiyya, amma ba zai yiwu ba dan na ga minti 5 aka ce. Saboda haka abinda zan ɗan yi ta'aliki, ba zan taɓa darasin malam ba don kada na tada liƙi. A iyaye, ku kalli wata aya guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu khalaqakum min da'afin. A wata ƙira'a suka ce min du'ufin. Abin da nake so a iya wannan lafuza guda biyu na ƙira'o'in nan guda biyu za a kalla. Dama shi mai fassar Alƙur'ani yajma'u bainal qira'ataini ko qira'at, ya haɗa tsakanin ƙira'o'i gaba ɗaya ko ƙira'o'i guda biyu ko dukan ƙira'o'i in ta kama haka. Hakan daidai yake da haɗa rawayoyin hadisi, daidai yake da manhajin Ahlus sunna wajen istidlali, suna jam'u baina atrafil adilla, aljam'u baina atrafil adilla. Shi Ahlus sunna baya ɗaukan wani yanki ko wuri guda ɗaya ya kafa dalili da shi, sai ya yi jam'i bainal atrafil adilla. To haka a wajen Alƙur'ani, in aya tana da ƙira'o'i ka haɗa shi. Yanzu da Allah ya ce ya halicce ku min da'afin, wata ƙira'a sai ta zo ta ce min du'ufin. Sai malamai suka ce wannan kalmomi guda biyu suna da bambanci. Ad-da'af rauni ne na gangan jiki, da'af kenan. Wa du'uf rauni ne na hankali. Saboda haka lokacin da yaro Allah ya halicce shi yana da waɗannan raunukan duka guda biyu, dukansu biyu. To mu ɗauki rauni guda ɗaya, shine na du'uf, raunin hankali. Kai a matsayinka na uba, yanzu kai ne mai ƙarfafa hankalinsa, saboda zai shi yarin da hankalinka, don haka yana da buƙatan ka jawo shi kusa da kai. Wani mutum ana ce masa Alharis ibn Ubaid Albakari, dabda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan mutumin yana da wani ɗan yaro ɗan ƙanƙani, baya rabuwa da yaro. Zai tafi da shi in cikin taro ma zai je, sai ya tafi da shi, sai ya ce to zauna ta can. Wata rana yaron ya yi ta masa tambayoyi, har waɗansu suke ganin ka yaron nan tambaya ya yi yawa. To sai wani ya tambaye shi, to kai me yasa kake yawo da shi ne, me yasa kake kullum baka rabuwa da shi ne? Shine sai ya ce hikimata shine wannan yaron yanzu da yake yaro ɗan ƙanƙani, hankalinsa bai da ƙarfi. Yanzu ni ne zan dinga hankalto masa abin da ya kamata yi, har hankalin nasa ya yi ƙarfi. Lokacin da hankalinsa zai yi ƙarfi, na sabar da shi abin da ya kamata. Kaga wannan tun a jahiliya ne, Kuma haka ake so iyaye su, haka ake so iyaye su. Shi yasa wata rana da yaron ya biyo shi ya zauna, yana zaune a gefe, sai wata magana yaron sai ya ce kai zo, sai masa magana ta kunne. To yaron ne ake tambayarsa, mai babanka ya faɗa ma? Ya ce babansa ya ce masa jalabtuka litata'allama kaifa tahtarimul kibar. Wannan magana da ya tunda akwai manya shine yake ce kai na jawo ka ne fa nan ba don kar kai komai, zama kawai za ka yi domin ka koyi ya ake girmama manya, ya ake daraja manya. Abin da nake so a nan na bayyana mana shine, shi yaron da Allah ya baka yana da rauni na jiki, yana da rauni na hankali. Yanzu kai ne za ka dinga hankalto masa abin da ya dace. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce uba shi yake zaɓa wa ‘ya'yansa ma abokai. Kuma mu a nan Hausa Fulani, manya daga cikinmu sun sani da baya can duk wani dattijo idan ya ga ɗansa da wasu yara da bai san su ba sai ya tambaya, wannan fa ɗan waye ne? Ɗan waye ne? A ɗan wane ne. Ya ce to ba abokin yawonka ba ne. Sai a katse shi daga nan. Wannan fa ɗan waye? Sai a ce wannan ai ɗan uwanka ne. Sai gama an haɗa su an ce in kun je ku gaida wani ku ce ina gaishe shi. Kai kake zaɓa masa. Da magabata in ka ɗauko tun daga su, bari mu ɗauki kusa nan su Imamu Malik. Imamu Malik kafin ya je fara haddan Alƙur'ani, gyatumarsa ne take koya masa. Bayan ya yi sai ta kai ta ce masa to yanzu abin da za a yi, ga su Rabi'atul Ra'ayi, shine Rabi'atu bin Abdurrahman, ka je ka yanzu abin da ake so ka je ba karatu za ka koyo ba tukun, ka je ka zauna ka koyo ladabi. Ladabi a tura su wajen malamai su koyo ladabi, sai an zaɓi malami mai ladabi a kura su su koyo ladabi. Sannan ka koyi ladabin malamai, to sannan sai maganan karatu kuma, sai kuma ka koyi karatu. Yanzu yana daga cikin abin da aka rasa, tarbiyyar da ladabin. Hatta ɗalibai, aka samu ɗalibi ne alhamdulillah yana karatu, amma shi kansa bai da ladabin, shi kansa bai da tarbiyyar. Sai ka samu masu koyar da tarbiyyar su kansu suna da buƙatar tarbiyyar. Shi yasa Allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani da ya littafi ya ce a tarbiyatu wa tasfiya, saboda yara wanda suke tasowa su za yi wa tarbiyya, to manyan ma suna da buƙatan a tasfiya, shine ƙurar da rashin tarbiyyar da suke da shi a wanke shi a saka musu tarbiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba mu tarbiyya, ya ba mu kuma ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Lallai mun saurari taliki mai tsada. Jazakumullahu khaira. Sannan mataki na gaba za mu saurari jawabin darakta na wannan makaranta na Madrasatu Tarbiyyatul Aulad wal Ummahat da na Gombe daga bakin malaminmu Sheikh Adam Muhammad Adam. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya kawo wannan wuni mai albarka na 12 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda kuma ya yi daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya.
Ɗan jawabin da zan yi a taƙaice ne saboda yanayin lokaci. Zan gode wa jama'a ne da farko dai, bayan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ina gode wa dukkan mahalarta wannan taro da suka amsa wannan gayyata. Babu shakka sun sharrafa mu, sun kuma karrama mu. Muna roƙon Allah ta'ala su ma ya gode musu. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Abu na biyu, zan miƙa godiya ga malaman wannan makaranta wanda suka taka rawa matuƙa wajen ganin wannan taron ya tabbata, wanda gaskiya wannan bajinta da waɗannan ɗalibai suka yi, babu shakka sun cancanci yabo kuma sun cancanci a gode musu. Domin wannan abubuwa da muke gani gaba ɗaya na taro, ba kuɗin makaranta ko naira 10 a ciki. Ɗaliban nan su suka yi wannan aiki, wanda daga cikin aikin da suka yi har da sayan wannan sifika, wato MP da muke amfani da shi, sun tara kuɗi matuƙa kusan 700,000 da wani abu domin yi wannan taro, wanda a ciki muka sai wannan wireless kusan 115,000. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah yi wa karatu albarka. Sa'annan ina ƙara miƙa godiya ga jama'ar wannan anguwa wanda babu shakka sun ba da goyon baya da haɗin kai da shawarwari da duk abin da ya kamata domin ganin cewar makaranta ta Tarbiyyatul Aulad ta gudana yadda ya kamata. Allah saka mutanen anguwa da alkhairi. Musamman kuma zan miƙa godiya ta musamman ga Malam Buba Gado, makwabcin makaranta ne. Kullum yara suna cikin gidansa ko da yaushe, dare da rana, amma yana jimri, yana haƙuri da wa'annan. Allah ya saka mar da alkhairi. Sa'annan kuma akwai godiya ta musamman ga malamai na, musamman shi wanda ya sauka yanzu, malamina ne sosai. Na tasirantu da karatunsa da tarbiyyansa, kusan sama da shekara 25 muna tare da shi, wanda zan ce kusan karatun aƙida kashi sama da 95 a wajensa na koya, shi ya karantar da ni. Allah ya saka mar da alkhairi, wato Sheikh Muhammad bin Uthman, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sa'an nan a wannan wuri ba zan manta da malaminmu ba, kuma dattijo babanmu a wannan anguwa, wanda mahaifinmu ya kai ni wajensa tun ban fi shekara 10 ba. Amma wannan dattijo har yanzu, tare da bambance-bambancen da ke tsakaninmu da shi na wasu abubuwa, amma kuma yana mutunta ni. In buƙata na ya tashi da shawarwari zai neme ni, wasu abubuwa in ya ji labari zai kira ni ya tabbatar da me yake tafiya. Shine Fadilatu Sheikh Saleh bin Abubakar, wanda aka fi sani da Sheikh Saleh Danaji. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya saka mar da alkhairi. Sa'an nan akwai godiya ta musamman ga abokaina, waton abokaina na karatu da kuma abokaina na karantarwa, musamman shi babban bako namu Sheikh Abubakar Bolari, wanda muna shawarwari da shi sosai a ɓangarori daban-daban na rayuwa da addini, da kuma abokina Dr. Abubakar Harun, Allah ta'ala ya saka mar da alkhairi, da Sheikh Sunusi Haladu, da wayannan da Ibrahim Haladu da Alhaji Abdulsalam Abubakar, duk wayannan aminai na ne sosai. Duk wani abun da ya tashi mukan shawari da su, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan a ƙarshe ina kuma godiya ga ɗan uwa abokin tafiya, musamman Malam Adamu Jibril, wanda babu wani abu da ya taso na neme shi face ya ba da gudunmawa na abun da ake buƙata. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Abun da ya Nake buƙata shine a saka mu cikin addu'o'i. Allah karɓi ayyukanmu. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabi daga daraktan makaranta wadda shi ne yake tsaye a wannan makaranta. Allah ya saka da alkhairi. Saboda lokaci, akwai wayansu program da za ku ga mun dan tsallake su saboda rana ya yi sosai, saboda mutane suna da uzurori, za mu dan tsallake wayansu, a yi mana afuwa. Sannan akwai jadawali na 11 wadda jawabi ne na baturen ilimi wadda bai samu zuwa ba, wadda za mu saurari jawabi daga babban bako a madadinsa, wadda shine wakilin kwamishina na Science and Technology, Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, wadda shine Malam Haruna Muhammad Ali daga FTH. Za mu saurari jawabi a takaitaccen lokaci, insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya 'yan uwa musulmai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da zuwa wannan biki na saukan karatun Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka na Tarbiyyatul Aulad. A gaskiya, a zahirin gaskiya, bai kamata a ce na yi magana ba in ba saboda wakilci ba. Akwai manya-manyan malamai na irin su Sheikh Abubakar, irin su Sheikh Muhammad bin Usman, malamai na ne, su riga sun yi jawabi, bai kamata a ce na biyo baya ba. So amma na tsari na protocol ya ce in zo in ce wani abu a madadin shi Honorable Commissioner, Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda aka fi sani da Mai Besda. Alhamdulillahi, akarmakallahu, in za a bani dama zan shiga ɗan gonan ku kaɗan. Lalle a saƙon kwamishina ya so a ce ya kasance a wannan taro ɗin, wanda jiya muna tare da shi bayan ya kammala karantarwa da yake yi a ƙofar gidan dagacin Kagarawal. Mun yi da shi akan zai samu halartar wannan taro ɗin sosai, kuma wani kira ya taso masa daga Government House, wanda mai girma gwamna ya tura shi kuma wani wakilci na daban. Take ya ce in zo ni in wakilce shi a wannan wuri ɗin. So alhamdulillahi, Alƙur'ani babban kundi, Alƙur'ani gagara badau, Alƙur'ani shi ya tara mu a nan wurin, shi muke yi wa hidima, wanda ba da dan Alƙur'ani ba da dukkanmu 'yan adam ba mu san inda muke ba. Ba da dan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da dukkanmu ba mu san inda muke ba. Alƙur'ani shine babban littafi wanda aka saukar da shi wa fiyayyen halitta, wanda aka aiko fiyayyen mala'ika, wanda shine mala'ika Jibrilu. Sannan aka saukar da shi a fiyayyen wata, shine watan Ramadan. Sannan aka saukar da shi a fiyayyen dare, shine daren Lailatul Qadr. Sannan aka saukar da shi wa al'umma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Lalle Alƙur'ani shine guidance mu, shine manual mu, wanda in muka yi amfani da shi tabbas za mu tsira. In ko muka ajiye shi, lalle lalle akwai problem. Wanda a halin yanzu wasu kuma da yawa sun ɗauki wannan Alƙur'ani ɗin ya zama na cewar kamar shine abun cin abincinsu, wanda da yawa wasu sun juya akalan Alƙur'ani da karantarwar Alƙur'ani sun mai da shi hanyar neman kuɗi. Wasu suna tsubbace-tsubbace da shi, saɓanin yadda aka saukar da shi domin ya zama na cewa yana karantar da al'umma ta farki madaidaici, yana karantar da al'umma ta farkin tsira. So ga wannan muke ci kira ga iyayen yara da kuma mu kanmu ɗalibai, mu jajirce domin ganin wannan littafi ɗin mun ba shi kariya, mun karanta shi. Tabbas akwai ƙalubale a gabanmu, musamman mu matasa. Idan ka duba a cikin ɗaliban da za su yi za musu darasu a yau, galibinsu mata ne, mazajen gabaki ɗayansu mutum biyu ne.
Za a wayi gari, akarmakallahu, ya zama cewar masallacinmu babu limamin da zai ja mu tahajjud ko tarawihi. Saboda in aka lura, dukkan sauka da ake zuwa yi na karatun Alkur'ani gabaki ɗaya zaka ga mata ne, mazajen namu ba sa nan, an yi bacci. Yana da kyau a wurin karatuttuka da kuma azuzuka a dinga shajja a matasanmu domin a dawo a rungumi wannan littafi, domin nan gaba kaɗan akwai ƙalubale mai girma a gabanmu gaskiya. Muna kira ga shugaban makaranta da yadda yake ba da wato himma da hazaƙa a karantarwa din, a ci gaba da ba da himma da hazaƙa. Sannan saƙo ga su ɗalibai da aka yaye su, kada su ce yanzu sun samu haddan Alƙur'ani za su watsar da wannan makaranta din. Yana da kyau su taso su taimaki yara na ƙasa da su. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan tarbiyya. Za ka samu ɗalibin ilimi gashi nan gangaren, amma na tarbiyya babu. Malam Adam, Allah ya saka masa da alkhairi, yana iyaka ƙoƙarinsa wurin haɗo kan tsofin ɗalibai, kamar yadda ya ba da misali, tsofin ɗaliban makarantar nan sun siya wa wannan makaranta ɗin abu magana. Yana da kyau in aka ce ɗalibai sun yi hadda, sun sauke, sun gama makarantar, ba wai su tafi su watsar da makarantar ba, a'a, su dawo, akwai ƙannensu a baya wayanda za su yi grooming ɗinsu, su ma su taso domin me? Domin su ci gaba da riƙe wannan makarantar. Yau in aka ce babu manyan malunan man namu, to makarantu irin wannan akwai problem. So yana da kyau matasanmu a tashi a riƙe wannan karantarwa baki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare. Daga ƙarshe, shi Honorable Commissioner, kamar yadda na gaya muku, akwai wato ainihin emergency grant da aka masa wanda ya tafi, amma na san duk inda yake hankalinsa yana nan wurin, duk inda yake zuciyar shi yana wannan wuri din. Insha Allahu dukkan abubuwa da suka gabata zan isar masa da sako. Sannan kuma daga ƙarshe ya turo ni da saƙon naira 100,000 a ba wannan makaranta din domin a ci gaba da gudanar da abubuwan makaranta yadda ya kamata. Sauran 'yan takarkari kuma, ko kuma in ce sauran mutane kuma, insha Allahu akwai saƙonsu na tafe ta hannun shi Sheikh Adam in Allah yadda. Wannan 100,000 din da aka bayar an ba wa kwamitin makaranta ne domin shirye-shirye da za su yi in Allah yarda. Hada min indi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Gode sosai. To, mun saurari jawabin wakilin kwamishina Professor Abdullahi Babba Garkuwa, kuma wannan kyauta mun gode sosai. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da aljanna Firdaus. Sannan a taƙaice za mu mai da jawabin seconds ne ina ga, saboda yanayin rana yadda ya yi sosai. Akwai jawabin shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Injiniya Salis Muhammad Gombe na ɓangaren Gombe kenan, wadda wakilinsa Sheikh Yunus As-Sudani zai fito ya ba mu saƙon malam a takaitaccen lokaci, sai a mana afuwa.
How many minutes? Thank you. Masha Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على عجالة، shi shugaba ya yi tafiya ne, insha Allah in Allah ya ranar Talata zai samu dawowa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dawo lafiya. Daga cikin saƙon da yake zan gabatar a madadin su wannan islamiyya, yake cewa kar a manta da maganan iyaye su tarbiyyata da ƴaƴansu. In ba a samu tarbiyya daga gida ba, na islamiyya ba zai ɗaure ba, kuma haka ne. Na farko zan ce, ya ku yara da matasa, ku yi shiru tukuna, na ga hayaniya ta yi yawa, don ku ne aka yi wannan taro. Saboda haka ku saurara ga wani saƙon da zan gabatar da shi a madadin iyayenmu. Tarihi ya nuna mana cewa mun samu iyayenmu shekara 30 baya, shine kowane makwabci baffa ne a gare mu. Kowane ɗan uwa da in ya girme mu yaya ne a gare mu. Wannan babbar tarbiyya ce tsakanin makwabci da makwabcinsa. Makwabci yake kiran makwabcinsa in ya girme shi dai da shekara 10, yaya yake ce masa. Ƴaƴansa kuma idan wa'yancan suka girme su, Suna ce musu yaya, yaya wane, yaya wane, yaya. Zaka ga anguwa gaba ɗaya yaya ne. In takaita mana, har Sarkin Gombe Shehu, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, shi ma in yara makwabta, in anguwa da na fada, in za su gaice shi, Baffa Lamido suke ce masa. Ga dattijai masu shekara 60 za su ba da labari. Kowa baffa, kowa yaya, har ya kai ga makwabci mai shekara 50, idan mai shekara 60 ya ɗan shiga haƙƙinsa, duk abin da zai faɗa, duk abin da zai yi masa, ba zai ba da amsa ba. Sai ya samu makwabcinsu da ya fi su da shekaru, misalin ɗan 70, sai ce wane zai min kaza, min kaza, ya ci min mutunci. Shi wancan ya kira shi, shi ma ya ja hankalinsa, sai su dawo su zauna tuwo da miya, ba manja da doya ba. Wannan mu yanzu ba mu ita wurinmu. Tarbiyar mu a yanzu wurin yaranmu shine in hana ƴaƴana kar su ga su shiga gidan makwabci, kar a je a ci abinci, kar a je a tarbiya ta ɓaci. Kuma kamar wai ka tara ƴaƴanka cikin gida, ita ce tarbiya a gare mu a yanzu. Daga gida sai makaranta sai wurin ibada, amma tsakanin makwabci da makwabci babu wannan alaka. Afsadnaha bi anfusina, mu muka bata wannan tarbiya. Kuma wallahi ta taka rawa a wancan lokacin, ba wani ilimi mai zurfi ne da su ba, amma dai saboda zamantakewa sun san wannan daraja a tsakaninsu. Abin da yanzu kanshi, abin da ya saura shi ne na turare a wannan abin da na faɗa shine uwa za ta ce wa ‘'ya'yanta, idan akwai ƙannen mijinta mai shekara 15 ko 20, suke ku ce baffawa ne ya zo ina kiransa, baffawa ne ku kai masa abincinsa, abin da suke faɗa. Amma uwa ta cewa ‘'ya'yanta wa'annan yayaninku ne, abin da yanzu suke faɗa ‘ya'yanmu shine idan ya ga makwabcin ba masu sai suke masa me, baban wane ina kwana, babban su wane ko baban su wane, amma idafa ila nafsi babu ita. Kaga mu muka bata me, muka bata tarbiyar mu. Dan adam dama mai koyo ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Anzilu nasa manazilahum, ku ba wa kowa matsayinsa. Amma an bar wannan tarbiya, muka dawo kawai muka zama kamar wal iyazu billah. Wannan ba tarbiya ba ce. Saboda haka ne mu koma tarbiya tatbiqiyya, kai wa ƴaƴanka kowa baffa ne a gare su, kowa kawo ne a gare su. Matasa kuma su zama yaya. Tsammanin idan ka cewa wani yayanka, ai zai soka. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Akwai wannan abu na ƙarshen da zan rufe da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka kawo ƙara a gare shi, gawa da ƙani suka zo, sai ƙanin yana so ya yi magana, sai ne Sulaiman ce masa kabbir kabbir, ka bar babba ya yi magana, ka bar babba ya yi magana. Wannan shi ne abin da ya dace mu yi shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana. Saboda haka ne iyaye su ne tushe na farko, zamantakewa tushe ta biyu, makaranta kuma ita ce tushe ta uku. Amma in ba mu samu wannan ba na islamiyya, sai dai Allah ya sa ya daure. Wallahu ta'ala ala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aka ka matsa min da yawa.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan jawabi na gaba shine jawabin mai anguwa Muhammad Hassan Ibrahim, shi ma dai a takaitaccen lokaci, saƙon a yi lura saboda hasken rana ya yi zafi sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ba tare da ƙarfinmu ba ko wayonmu ko dabararmu ya ba mu ikon gabatar da kanmu a wannan taro mai girma na saukan Alkur'ani mai girma na ƙannenmu a cikin wannan makaranta mai albarka, Tarbiyyatul Aulad, wanda mu ma duka ɗalibai ne tun a baya kuma har yanzu har gaba insha Allah ta'ala. Muna fata wannan karatu na Alkur'ani da kuka yi, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa ku kasance masu sifa da Alkur'ani mai girma. Sannan a shawari, ina ba ku shawari ku kasance masu karanta Alkur'ani a koda yaushe, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa shi karatu Alkur'ani yana da kamar raƙumi ne mai da baibayi, idan ka riƙe sa ya tsaya, idan ka sake sai ya tafi. Kana barin Alkur'ani to Alkur'ani ya barka.
Har ga Allah, yanzu ne kuka yi abu mai sauƙin na haddace Alƙur'ani. Abu mafi wahala kuma shine ku riƙe sai ya zauna a ƙwaƙwalenku. Muna fata Allah ya sanya albarka. Zan so in yi amfani da wannan dama in yi wa shi darakta na wannan makaranta godiya bisa ga irin jajircewa da yake na wannan anguwa da kuma mu gaba mu. Har ga Allah, duk abin da muka zamo ko muka kasance na siffantuwa da mutanen kirki, malam shine sanadi. Shi ya hana mu duk wani aiki mara kyau, ya ce mu zo mu yi mai kyau. Watakila da ba don irin waɗannan hudubobi da yake mana ba, da ba za mu kasance a inda ake karanta Alkur'ani ba. Watakila da ba don irin waɗannan hudubobi da yake mana ba, in aka tashi lissafa 'yan shaye-shaye sai mu iya kasancewa da sauransu. Amma na kasancewa kullum ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, ya ɗau rayuwarsa gaba ɗaya ya dangana ta gare mu saboda rayuwar mu ta yi kyau. Kullum kwanaki, ko in ka kasa kwanaki a sati gaba ɗaya, kwanakin da yake kasancewa free ba su da yawa. So muna fata Allah ya saka da alkhairi, malam, Allah ya albarka gaba ɗaya, da ko duk wanda ya zo lafiya muna addu'a Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, mun gode da wannan jawabi. Sannan za mu saurari darasu kafin a gama shiryawa. Masu darasu ya su shirya. Akwai ɗalibi Abdullahi Muhammad Umar ya zo ya karanta Ƙur'ani kafin masu darasu su shirya, da kuma Hawa'u Ibrahim Umar, ita ma ya ta matso kusa, za su mana karatu Alƙur'ani kafin a shirya masu darasu.